Malam, na ga kana ƙoƙarin fita baka bada na cefane ba.
To yanzu Indo, idan ban da abinki, idan ban fita ba na zo na zaune a gidan, wa zai bada kuɗin a ci?
Fa gaskiya malam, abin da kake min ya fara wuce gona da iri.
To yanzu so kike in zo in zauna a gidan mu zaune babu ci ba sha kenan? Idan ina zaune a gidan, waye zai ko kwankwaso gidan zai a bamu abincin a ce gashi mu ci? Idan ban fita ba, ya zamu kenan in mun zauna a gidan? Mu zaune kenan yunwa ta kai mu. A'a, wannan wace irin rayuwa ce? Idan na zo na zauna, wa zai ban kuɗin in ciyar da ke in ban fita ba? To ki yi addu'a za a fita neman kuɗin. Amin, sai na dawo.
Malam, ya ka zo ka zauna mana, ka saba kana sallama, amma ka zo ka faɗo ko sallama babu, ka zo kana ta tsaki. Me yake faruwa?
Sallama ai ra'ayina ce. Gaba ɗaya rayuwa ta zo ta yi ɗaci, rayuwa ta daƙwalƙwale gaba ɗaya. A da idan ana ɗora tukunya ma a cikin gidanka sau uku. To yanzu da sanwan ma, amma kuɗin da za ka yi cefanen ma babu, a samu a ɗora sau ɗaya babu. Wannan wata iriyar rayuwa ce.
Haba, kai haƙuri ake, duk wannan abin da kake kallo duk zai zo ya wuce. Duk a cikin gyara ne.
Malam, kar ma ya haƙura. Dan girman annabi kar ka haƙura. Ta dagwalgwale ɗin, kar ka haƙura. Ɗauki wuƙa ka burma cikin ka, kurma ihu ka burma cikin ka. Ka je lahira ka ce can za ka je ka ji daɗi. Ai duk duniya, bari ka ji, duk duniya, duk ƙasashen duniya ba sa zama da kuɗi guda ɗaya. Ana canza kuɗi, ba laifi ba ne. Amma abin da ake buƙata adalci. Na farko shine idan an yi canjin kuɗin nan, dole duk ƙasar da aka canja ana ɗan shan wahala. Amma sassauci ana buƙatar sa, shugaba ya yi sassauci. Ka ga na ɗaya kenan. Na biyu, idan ƙasar ta warware kuma kowa zai ji daɗi. Ai an yi shi ne domin zaɓe da aka ce an daina karɓar kaza. Akwai shugabannin da suka saci kuɗi, ake musu dabarar dan yanda kar su fito da shi su sai ƙuri'a, sai aka ɗan matse su.
Kowa ya zaɓi ra'ayinsa.
To da aka zo aka yi wannan abun shine amma laifi.
Abin da yake faruwa, shugabanni dai sun riga sun canza kuɗi.
To yanzu ku yi abu ɗaya mana. Ku zaɓe ni ni a Firendis ko kuma bayan Firendis ku gani. Wallahi tallahi duk wani matashi na Najeriya idan ba na ba shi keken guragu ba, Allah ya tsina.
Inda kake duniya, kake Najeriya gaba ɗaya.
Eh.
Da Allah, kana jin labarai na rediyo, ka ji labaran duniya. Ka taɓa jin ƙasar da aka ce ga wada ne shugabansu ko kuma gurgu ne shugabansu? To kaga gware kowanne shugaba gware shi kenan, tunda kai ka gurgunta kowa. A uwar wa za mu zaɓe ka ka ba mu gurguwar shawara?
To gurgu in ya bada gurguwar shawara, kuturu ya bada wace irin shawara?
In ka ga fasa lakani za a yi. To jama'a, assalamu alaikum, sunana Baban Dukwana 90 wanda aka fi sani da Kano Comedian. Ina kiran ga dukkan jama'a masu kallon tashoshinmu, wannan sabuwar channel ce mai suna YID Hausa TV. Ta ƙunshi abubuwa na nishaɗi, na gamsarwa da faɗakarwa a ciki, babu batsa. Abu muke yi masu inganci, masu mutunci, wanda duk wanda ya kalla zai yi ƙoƙarin ya ƙara bai wani labari shi ma ya shiga ya kalla. YID Hausa TV, ku shiga ku danna mana subscribe da ƙararrawa. Na gode, muna godiya ƙwarai da kallon mu da kuke da nuna mana ƙauna da kuke, mun gode sosai.